Iska. Don haka ba mu ce ka a sai ba, a je a sawo, amma in an ka sawo, Allah ka sa duk wanda ya shiga jirgin nan ya noce yadda na ka noce na Titanic, Allah ka noce wanga da za a sawowa da duk wanda a ciki, tunda sun nuna ba al'umma a bisa gare su ba. To ka gani yanzu ga anan, yanzu kwanaki bayan da lafiya ina kwance, sai an ka ce Rarara yayi magana, yace Buhari ya ci amanar Najeriya ko haka yace bai saki mulki sai da ya damalmala ƙasa duka. Yace mushe ce ya ɗauka yabba Tinubu, sai da ya kashe ta mututuz mushe. Wasu sun ka ce Rarara ya daidai, wasu sun ka kama zagi nai. To ku faɗa min me ya ƙarya cikin abin da Rarara ya ce? Ƙarya ce Buhari bai damalmala Najeriya ba? Ya damalmala ta. Sai da ya kashe Najeriya mututus. Iyaka abin da za a cewa Rarara kama muna bakinka mista, tun yana saman mulki ba kwaɗi ba sai yanzu da ya sauka. Shi dai za a ce, amma dai duk abin da Rarara ya faɗi gaskiya ne. Kuma yanzu in ma gaskiya yayi, in ba gaskiya, ga manyan Najeriya na suna gaskanta shi, suna faɗin magana irin ta Rarara. Akwai wani babban jami'in tsaro na Najeriya, shi ma shekaran jiya an ce yayi magana, yace empty treasury an ka bar mace Tinubu, babu ko ɗari. To me ina kuɗi kenan? Waɗancan da Buhari da mutane sun kwashe. To me bambancin magana wannan jami'in tsaro da Rarara? Sannan ga wani babba kuma bancin wancan jami'in tsaro, ga wani babba cikin manyan sarakunan Najeriya mai murabus, shi kuma ya ce duk wannan tsada da ake fuskanta Najeriya duk Buhari ya umul haba'isunta. Duk wannan ba gaskanta maganar Rarara ce suke yi ba? To ai ita gaskiya wal haqqu a haqqu an yuttaba. Kada a yi la'akari da Rarara ai ashararu ne, mawaƙi ne kaza. Duk in shedan ya faɗi gaskiya, duk ƙa'ida ce gare mu mu musulmi mu karɓi gaskiya daga duk wanda ta zo. Don haka abin da gaskiya Rarara faɗi gaskiya ne, sai dai shi ya makara, don bai faɗi lokacin da ya kamata a gyara ba, sai da sun haƙa da abin suka sun ka sannan ya zo. Wannan shine kuwa bayan hari. Ina fatar kun fahimta. Amma in don kashe ƙasa, an kashe ƙasa mututus. Kuma shi wancan jami'in tsaro mai cewa an bar empty treasury, ha to ya an bar empty treasury, ba ku san waɗanda kwashi kuɗin treasury ba? A kamo su mana, a gayyato su. Duk cikin mutanen tsohuwar gwamnati mutum biyu kawai na ga an gayyata har zuwa yau ɗin ga. Daga Emefiele, shugaban babban banki, sai Abdulrashid Bawa, chairman na EFCC, su ɗaya gayyata. Amma da minista mai jirgin sama wanda ya ce ɗauko jirgi haya da sunan saye, lokacin haya ya ƙare jirage sun hakoma da sauran duk hayya ba a gayyaci kowa ba. Don haka magana an bai empty treasury, ai wannan maganar banza ce. Ku gayyato waɗannan da na kwashi kuɗin treasury tun da kun san su, aƙalla ku amshi kuɗin nan, ai an rage, in dai ba tsoron su kuke yi ba, ko ba tare da ku an kai satar ba. In ba tare da ku an kai satar ba, ku gayyato yan kun san sun yi sata mana. To Allah ya shirya da mu. To yanzu dai kun ji shugabanni ko sarkin musulmi ne na duk duniya saye da riga, amma dashi uku a bayan rigan nan. To Allah ya shirya da mu. Sai ya ce rawahu Malikun. Wannan hadisin kuma Imamu Malik ya ruwaito shi cikin littafin sa Muwadda. Wannan hadisi hadisi ne sahihun mawqufun, ingantacce ne. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ya Allah ka ba mu shugabanni nagari, mu ma talakawan Allah ka gyara halayenmu mu koma nagari. Ka gani. To yanzu menene mahallin shahidin karatunmu? Ga sarkin musulmi na duk duniya amma saye da riga mai dashi. Da mi ta rage darajarsa? Kaga bai ce a je a sawo mai gizna, a sawo mai buwa, a sawo mai menene, a sawo mai tuwafi masu tsada. A'a. Irin rayuwar da ake lokacin kafin a kai ga shugabanci ba a canza ta ba lokacin da an ka hau shugabanci. Ina fatar kun fahimta. Dama kuma yana cikin abin da ke nuna mutum gwarzo ne. Mutumin da mulki baya haukatarsuwa, giyar mulki ba ganin in mutum ya sha giyar mulki sai ya koma kamar turaren mahaukaci. To gwarzo giyar mulki ba ta haukatar da shi. Ina kamar yadda musiba kuma ba ta razanar da shi ya fita hayyacinsa. To Allah ya shirya da mu.